بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 7 ga Ramadan, hijira 1444, ya yi daidai da 29 ga watan 3 2023, a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na takwas a nan anguwar Jauro Abare, Jauro Kuna, ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar Asheku Ismail Idris. Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya nawwara kabarinsa. Allah ya ji kan Asheku Abubakar Mahmud Gumi da sauran malaman sunna. Allah ka yi wa iyayenmu mata da maza gafara, Allah ka sa sun huta. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa Allah ka ƙara mata aminci, ka ƙara mata yalwa na tattalin arziki da albarka. Allah ka ba mu damuna wanda za ta zan alkhairi gare mu. Bayan Allah da suke zuwa sauraron karatun nan daga wurare daban-daban, ya Allah, kowa yana da buƙata ta alkhairi, Allah ka biya masa. Ya Allah, kowa yana da damuwa, Allah ka yaye masa. Ya Allah, 'yan kasuwa da kasuwancinsu ya samu matsala, Allah ka dawo musu da shi kan daidai. Ya Allah, masu sana'o'i, Allah ka sanya wannan sana'o'i albarka. Ya Allah, wanda yana so ya yi aure bai da hali, Allah ka hore masa. Wanda matarsa ta yi yaji, Allah ya sa ta dawo kafin a yi biko. Allah Ubangiji, ka sa ba rabon wuta a cikinmu. Ubangiji ta'ala, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Muna nan a cikin Suratu Zukhruf. Mun ajiye kan aya ta 20 daidai, za mu ɗora zuwa inda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون. بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم؟ قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم، فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
Na'am, wannan kaman amsa ne aka bayar a cikin maganganun da aka yi jiya. Wa qalu law sha ar-rahmanu ma abadnahum ma lahum bidhalika min ilm ilhum illa yakhrusu. Da suke cewa da Allah ya ga dama da ba su bauta wa wani Allah ba. Allah ya ce wannan babu wani ilimi, suna faɗi na bisa ga ƙirƙiran karya. To shine sai Allah ya musu tambaya, am atainahum kitaban min qablihi, shin na ba su wani littafi ne kafin wannan Alkur'ani?
Wanda yake cewa su bautata wa wani Allah ko kuma mala'iku ‘ya'ya ne mata na Allah, ya zama wannan littafi fahum bihi mustamsikun, da shi suke riƙon cewa su riƙi wani Allah ba Allah ba su bauta mar. Ma'ana amsar shine babu wannan littafin, ba a yi haka ba. Kenan waccan maganar da suke faɗi ƙarya ne. Shi kullum mai bautan wani Allah yana ƙoƙari ya kawo dalili ne da yadda zai yi ƙoƙari ya kare wannan, amma kuma tun da bai da dalili daga Allah, to bayan da za a yi wannan abun ya karu. Shi sa Allah ya musu wannan tambaya: am atainahum kitaban fahum min qablihi fahum bihi mustamsikun. Bal qalu inna wajadna aba'ana. Sai suka ce a'a, mu mun samu iyayenmu ne ala ummatin, akan wata aqida, wa inna ala atharihim muhtadun, mu kuma akan guraben su muke bi mu shirya. Bal qalu inna wajadna aba'ana, cewa mun samu iyayenmu ala ummatin, ana fassara ummatin da cewa addini. A shi umma yanda ya zo a cikin siyakin Qur'ani haka ake fassarawa. Wani wajen an ce umma din ana nufin mutum ɗaya jajirtacce mai bin tafarkin daidai, sunansa umma, kamar yadda Allah ya kira Annabi Ibrahim da al'umma, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillah. Kaga shi ɗaya ne. A wani wajen an ce umma din ana nufin zamani, ai waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilu. Kaga ba'da ummatin watan bayan wani zamani kenan. Wani wajen kuma an ce umma ma'ana ana nufin atba'a ne, kamar yanzu an ce nahanu min ummati Muhammadin, ma'ana nahanu atba'i Muhammadin kenan sallallahu alaihi wasallama, mu mabiya Annabi Muhammadu ne. Wani wajen in Qur'ani ya ce umma din ana nufin wasu yanki ne na jama'a. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kaga ba dukan ku ba ne, sashi kenan. Wani wajen kuma an ce al'umma din ana nufin kowa ma ya shiga, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ma'ana dai umma din gwargwadon inda siyaki ya zo gwargwadon haka ake fassara shi. Ma'ana a nan kenan bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin, kenan mun samu iyayenmu suna kan wani addini, wa inna ala atharihim muhtadun, mu kuma a gurbin su muke bi, a nan shiriyar mu take. Yin amfani da cewa addinin iyaye da kakanni ba shine hujja ba. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Idan an ce ku bi abin da Allah ya saukar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi, sai su ce a'a, abin da iyayenmu suke shi za mu bi. Wannan shine rigiman da ake da 'yan ɗariku da wasu mutane 'yan gargajiya. An ce abi na Allah, sai su ce a san ba za su bi wannan ba, ya za a yi tun iyaye da kakannu haka ake yi. Amma ta yadda za ka gane shegantaka suke yi, iyaye da kakannin, wani yanzu babansa yana can ƙauye yana hawa jaki, yana ɗakin bukka, yana kaza yana kaza, ya gudu ya dawo ya yi POP shi. Inda inna wajadna aba ana ala ummatin gaskiya ne, da sai ya koma ƙauye yayi, sai ya ci gaba da hawa jaki, sai ya yi ɗakin bukka, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. A duniya kan bai yadda inna wajadna aba ana ala ummatin ba, a ina yadda sai ala yin addini. To shi addini kuma ba a yin sa sai yanda Allah ya so, sai yanda manzon Allah ya faɗa. Duk wanda ya saba wannan, wallahi tallahi in ya ce addini yake ma da wasu yake. To mutum ya zo ya ce to ai tun tale-tale abun nan haka ake yi. To tun tale-tale abun nan haka ake, sai aka gane yanzu ba haka Allah ya ce ba, haka manzon Allah ya ce ba, sai ya ajiye shi. Allah yana rufa mana asiri. Ya mutu ya gama zagin ku, ya gama cin mutuncin ku, ya gama duk abin da zai yi, sai Allah ya bashi kuɗi fir, sai gashi a Ka'aba. Da ya je dawo sai ya ce a izalan na kuma ba ta da zafi sosai ai. Ce ga can yadda ake yin izala, ya ce ya ga kakanni yan izala, kuma wannan shi da gaskiyar magana. To shi kuma dan izala dama an ce masa Makka, an ce Madina, ai sai ya yi fatiya ya dawo ko yana da sama da haka. Dama manzon Allah ya gaya mana, ya ce a ƙarshen zamani imani, cikin hadisin Bukhari, imani zai koma ya nannaɗu a garin Madina kamar yadda maciji yake nannaɗuwa a raminsa. A ƙarshen zamani in dai imani tsalla kake so ka gani, kai ko nitsuwan gari ka je ka da Makka da Madina akwai bambanci mala.
Nitsuwa dai ka je ka ji a nitse malam, wallahi tallahi Madina tafi Makka. To imani ne zai ci gaba da tattaruwa can ya koma. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya samu ikon mutuwa a Madina ya je ya mutu a can. Yasa Canisawa na saboda rashin hankali in sun je aikin haji sai su ƙi cin abinci, sai an kama su an matse mutum fa, wai dole sai sun mutu. Ja ka shegantakar banza. Wani ma abun mamaki, ni na saurari firan da BBC suka yi, wani yadda ya hau beni malam, irin bene na da in ka leƙo ma sai ka ji hajijiya, kawai sai zai da ko sufa. Kuma abun mamaki ba Fulatani ne sai Babarbare ya kama shi, ai an yi rigima a wajen. Wannan naji BBC lokacin akwai wata abunan, naji wannan firan a BBC. Kaga shikenan ya kamo shi a daɗe, sai an dawo gida ya sha bayani sauran kuma. Wai su nufin su sai sun mutu. Kaga ba ana nufin ka je ka kashe kanka bane. A mutu ya samu dama ya je zauna a Madina, ya zauna da Allah har rayuwarsa ta kare a can lafiya kalau. An tashe shi tare da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tashe shi a gari mai daraja, an tare shi da ƴan makabartan Baqi'a, ga sahabiwa ne, ga matan manzon Allah, ga waye ga waye. Jama'a, wannan daraja ta kai daraja. To shine abin da ake nufi. To jama'a, ba a addini da cewa haka muka samu. Yanzu mu ɗauka a Najeriya nan, kun san mu Afirka komin mu local ne, daga baya ne muke sake gyara shi. Ha? Sai a ɗauko gwanjo, wani katon arne wanda baya alola baya tsarki ya sa, ya mutu ya sako shi kuma yana gaye, ba ya nuna kai local bane. Sai an samu wata mota, wani bature ya gama hawanta ya gaji, kai kuma ka zo kana shiga layi da ya cewa kai sabuwa, ko ba haka ake ba? Kaza kaza, komin mu ya zama abun nan, gidajenmu local, waya, abubuwan da muke gani a TV sai mun jima muna gani a TV shekaru da dama sannan ya zo wajen mu kuma fara gadara da shi. Aski ba mu da namu sai na bature, sa kaya ba mu da namu sai na bature, kwankwallon ba ma son namu sai na bature. Local kenan. To abun mamaki, ka duba karatunmu, ƙur'anin nan Allah ya saukar da shi da Larabci, amma karatun 'yan Afirka daban, karatun ƙasashen Larabawa daban. A da nake nufi, duk iyayenmu nan gashi nan sun sani, haka haka ya koya, malamin san ma haka aka koya mar, ko ba haka ba? Kwanan nan na ga wani bidiyo a Sheikh Dr. Ayman Rushdi Suwaid ya ce ya yi mamaki, ya ga wani a Saudiya ɗan Najeriya, sai kira shi ya ce karanta Alkur'ani. Ya ce da ya ce masa ya karanta Fatiha, ya ce ya yi mamaki, ya ce ina jin sau yana karanta wai gairin man bi alaihim wala ralin. Wallahi ina jin shi yana faɗi. Na ce mu mun san su daman, kai ne ka san su yanzu. Jama'a, babu gairin mangarubi, kaga wannan ba Larabci bane, wala ralin ba Larabci bane, amma Qur'ani kuma zai karanta ya ce Qur'anan Arabiya, amma shi kuma ya karanta wani ma Qur'anan Kanuriyan ya ɗauka. Yana karanta Qur'ani da me? Da Barbarci. Wani yana karanta da Fulatanci, wani yana karanta da Yarbanci. Zan zo ce min carin gasikin iza waqab, wannan kana ji da Larabci ya karanta? Wal fajar, wannan Larabci ya karanta? Wa yu'ti kulli dhi faralin farala, wannan ma ba da Larabci ya karanta ba. Duk wa'annan ba da Larabci suke karanta Qur'ani ba, amma Allah ya ce Qur'ani balarabe ne. To wa'annan iyayenmu nan da suka yi wannan karatun, ko za ka yi shekara nawa kana gyara musu su dawo kamar mu da aka haife mu a yanzu muka tashi da shi, ba zai yi ba. Harcensu ya riga ya koma kamar wannan. Ina jin wata ana koya mata ana ta rigima da ita, latarkabunna tabaqan an tabaqa, tace latarkabunna latabar Allah tabar, wallahi tallahi. To kaga an yi taka gar gyarawa. To har karatunmu sai ya zama haka. To jama'a, yanzu da Allah ya sa aka gane, a gane Ƙur'anin nan fa sai an karanta shi irin yadda Balarabin ya karanta shi ne an karanta daidai, domin harufan duk daidai ne, babu radi sai dai dod. Mun gane raɗin kashi-kashi ne, dole ka bambance a, ka bambance a, domin ko a Hausa in wannan ya ce na samu ƙaruwa bai yi keɗin da malkwasa ba, kai kuma ka zo ka ce masa na samu karuwa, ba zai barka ba. Ko zai barka? Ya ce shagona ne na sai da abinan, ya rubuta wani abu da Hausa, sai ka kuma ka zo ka kira shi wani abu da Hausa, ba zai barka ba.
To idan ya zama haka, yaya za a yi maganan Allah, Allah ya barka? Yanzu in gwamna ya yi magana, sai ɗan jarida bai gane wani turancin ba, ya zo a labarun Hausa ya fassara, ya faɗi wata magana da ba gwamna ya faɗa ba, kafin ya gama labarun, in ba sa'a ba, yana bakar mota. Wato sai Allah ne zai faɗi nasa daban, wani ya zo ya canza, kuma Allah ya bashi? Wallahi bai isa ba. To amma kaga mu ba zai zama hujja ba. Mu wa'annan iyayen namu suna layin waɗanda suke karanta Qur'ani kuma su samu lada. Domin me? Sun yi iya abun da suka iya, haka aka koya musu, gwargwado abun da suka iya kenan, harafin sun karanta su samu lada. Amma kai da yanzu Allah ya kawo ka lokacin da ka gane akwai kuskure, in kai kai wannan gangancin, kai kuma in ka karanta alhaki za a baka. Na fata jama'a mun gane. To ashe kenan tunda muka gyara Qur'ani, sallah da haka ake ne? Mutum ko zo karanta Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru, akuda baru fa yake da Allahu akbaru, Allahu akbar, hayya ala abun nan. Haka ba haka ake bai. To sai aka gyara, sai aka gyara. Idan zo karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahman maliki Allahu akbar, sai ayi sallah. Yanzu haka ake yi. Me yasa? An gane wancan ba daidai bane, abin da aka yi a baya Allah ya karba, amma yanzu an gane ba haka ba, aka ce a gyara. Yanzu akwai tulu ne da ake tattofa yawo a cikin masallacin nan? To har yanzu ka je wasu ƙauyukan da ba su gane addini ba, za ka ga wajen zub da yawo, ga wajen zub da yawo, ga wajen zub da yawo. Ma ko ba haka ba ne? To ba yanda za a yi a ce wannan abun addini ne, sai mutum ya ce tun iyaye da kakannu haka suke yi. Idan babu shi a Qur'ani, babu shi a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan ka ce mun samu iyayenmu suna yi, kai bata kanka lokaci, kai aikin banza. Bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin. Hakan nan Allah ya ce ban aiko ba kafin kai a cikin kowane birni min nadirin, wani mai gargaɗi, illa qala mutrafuha, fa sai majiya daɗi a garin, masu mulki da masu kuɗi, sun ce inna wajadna aba'ana ala ummatin, mun samu iyayenmu akan wani addini, wa inna ala atharihim muqtadun, mu akan su muke bibiya, watan guraben su muke bibiya, ba za mu canza layi ba. A wannan ana nuna manzo Allah kenan daman sunnan mutane ne su faɗi wannan. Isa ya ce masa wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin, wanda aka ban aiko ba kafin kai a cikin wani birni. Manzo Allah an aiko shi litunzira ummal qura wa man hawlaha, dan ka gargaɗi uwar birane da abin da ke kewaye da ita. Sai wasu malamai suka ce wannan yake tabbatar da cewa babu annabi dan ƙauye ko guda ɗaya da aka aiko, kuma dogaransu da waccan ayan wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahlil qura, ba mu aiko ba ya Rasulallah kafin ka sai dai mazaje daga cikin mutanen birane. Ibn Kasir ya ce min ahlil qura ay min ahlil mudun, watan mutanen birane. Ta ana nuna kenan duk annabawan Allah da Allah ya aiko su mutanen birni ne. Jama'a, haka ne ko? To idan kun ce duka haka ne, amma ga kuma Annabi Yaqub ba annabin Allah ba ne? Amma ga Annabi Yusuf yana cewa waja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati. Ya ce na zo da ku daga kauye, ko badawi birni ne? Annabi Shu'aibu ba can yake ba? To dukkan annabawan Allah a birni suke kenan? Na'am, kun ce duka yan birni ne, amma ga annabin Allah Annabi Yusuf ya ga babansa Annabi Yaqub cewa waja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, na zo da ku daga kauye bayan abin da shaidan yayi na samun saɓani da sanya wata rigingimu tsakanina da ƴan uwana, bayan ya samu yayi nasara. To anan sai malamai suka ta magana lallai, saboda na farko daman ƙauye matsala ne. Gane ko? Dala ya haƙuri fa, karatu in ya biyo dole wani lokacin sai an faɗe shi kawai. Ƙauye matsala ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man bada jafa, duk wanda ya zaman ƙauye sai ya zama ɗan jafa'i. Ɗabi'un mutum suna iya canzawa in ya zauna a ƙauye. Yan duk birnin mutum in ya je ya koma a ƙauye ya yi shekara ɗaya biyu, to in ya zo gari daga hirarsa za a fara gane ta mutanen ƙauye ne. Irin abincin da yake mu'amala da shi za a fara gane wannan ɗan ƙauye ne. Suturar da yake sa za a gane ɗan ƙauye ne. Wannan ya sa ma a masaban Malikiya mutumin ƙauye ba zai zo ya mutane birni limanci ba.
Mun gane ko? Manzo Allah ya ce wanda ya zama ƙauye zai yi jafa'i. Me yasa? Idan kana neman sa ido da jahilci da fitina da ƙananan maganganu da laƙawa mutum maita da artabu da ƙyashi, to sai ka je ƙauye. Ƙauye ne fa wani yayi lambun tumatir irin ɗiban farkon nan, ya yi ɗiba biyu uku, sai gashi ya sayo T5. Wani ya ce cap ka isa, da ya je cikin dare ya farɗe gonar kaf. Ya zai yi kuɗi ya bar ni? Isa Allah ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Ba fa ya ce gari ba munafukai ba, amma al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Larabawan ƙauye sun fi tsananin kafirci, sun fi tsananin munafurci. Wa ajdadu Allah ya alamu hududa ma anzalallah. Saboda su ba wa'azi a wurin su, ba ilimi. Isa tsananin jahilci ƙauye, tsananin fitina ƙauye, tsananin hasada ƙauye, tsananin baƙin ciki ƙauye, tsananin wahala ƙauye. Wani a ƙauye sai zai iya sayan gidan wani da shagonsa da motarsa da komi, amma sai ya zo gari yana nema wani ya bashi kuncin riga. Miyarsa ba nama, ba abun nan, saboda me? Ga kuɗin ga damuwa. Ina fata mun gane. To sai aka ce to in haka ne kaga za a cire annabawa daga wannan siffa. To me yasa amma aka ce Annabi Yaqub? Sai wasu malamai ce a'a, fada din bada sunan garin da Annabi Yaqubu yake zaune ne, shi yasa ya ce waja abikum min albadawi. Amma Imamu Shaukani ya ce wannan riwayan wata rauninta ya kai rauni. Amma dai ƙauyukan annabi, ƙauyen da shi Annabi Shu'aib yake zaune, an ce kusa da Falastin ne. Abin da yake tabbatar da wannan, lokacin da suka ɗauki Annabi Yusuf suka jefa shi a rijiya, sai Allah ya ce waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwa. Wannan yake nuna ashe wajen kusa da gari ne da mutane suke bi suke wucewa. Sai aka ce yana kusa da gari ne. Sai aka ce la'alla ya zauna a cikin garin ne, daga baya wani dalili yasa ya koma ƙauye, saboda suna da buƙatan koya wa 'ya'yansu ɗabi'un ƙauye na jarumta. Yanzu in jarumta ne kuma, ɗan ƙauye ya fi ɗan gari. Yanzu aka zuba kokuwa, in dai ba irin 'yan agaji masu training ɗin nan ba, in ka ga dogo wani ɗan tsir ya ɗebi tuwon dawa da tuwon gero, za ka ga yana malmala da wannan katon birni yana saukewa. Dan shi bai da aiki sai awara, sai taliya. Taliya ina ƙarfi, awara ina ƙarfi, wa ina ƙarfi. Wannan ya daki dawa, ya daki kuka, ina zai daku? Ba zai daku ba wannan. Saboda hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama kun ga an kai shi kauye, saboda Halimatu Sa'adiyya ta shayar da shi, saboda ana iya koyon kifiya, ana iya koyon jarumta, musamman Larabawa suna da ɗabi'a na jarumta, na yin yaƙi, na kare kai. To amma wasu malamai sai suka ce a'a, ai shi zaman ƙauye a wani lokacin watan idafa ne kawai. Akwai wanda yana ƙauye amma ya fi wani mutumin cikin gari wayewa. Akwai wanda kuma yana gari ya fi wani ba ƙauyen gidadanci. Ba ana samu ba jama'a? Wani yana ƙauye amma wayewansa da kominsa ya wuce yadda kake tsammani. Wani kuma yana cikin gari amma ba gidaje ne iyaka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abinan ra'asul kufri nahwal mashriq. Manzo Allah ya ce tsantsan kan kafirci zai fito ne ta gabashin duniya, domin can akwai ƙasashen Majusawa masu bautar rana da sauransu. Sai ya ce amma alfakaru wal khuyala fi ahli alkhayl wal ibli. Sai ya ce alfahari da takama yana nan a masu hawa doki da masu hawa raƙumi, wal faddadina, watan su ne ‘yan ɗaga sauti ana ihu, da masu kiwon shanu. Ya ce alfahari da mugunta da takama yana wajen masu hawa doki da masu hawa raƙuma da masu kiwon shanu, a shiga jeji a ta ihu. Yeye, yanzu ko a channels ɗin nan kuna kallon masu raƙuma ne, ya kake gani malam? Mutum kawai sa raƙuma a gaba ya ta ihu, shiga mahaukaci. Yanzu wani mai shanu in ka gan shi, mai bambancinsa da shanu? Wani mai jaki in ka gan shi, mai bambancinsa da harkan da yake da jakuna? Sai manzo Allah ya ce wasakinatu fi ahlil ganam. Amma in kana son nitsuwa da albarka da kwanciyar hankali, yana nan a masu kiwon ƙananan dabbobi.
Mun gane ba na ce ba kada a kiwon shanu ba, kada abun nan. Amma dai a ƙarshen zamani ya ce idza tabaya'tum bil ina wa akhadhtum asnab al baqar wa taraktum al jihad fi sabilillah. Idan kuka koma ciniki na ina, Alhaji wani, ina so da Allah ka taimaka min da aran 10,000. Ba ni da 10,000 cash. In ya za a yi? To ga wata waya nan ina sai da ita 10,000, ka karɓe ta mai ka je ka sayar. To ba ni ta. To in haka ne ma ina da 8,000, to ba ni ita a 8,000 man. Sai ya zaro 8,000 sai baka, sai ka ajiye wayar. Amma kai in ka tashi sai ka kawo masa dubu nawa? 10,000. Shine bai'ul ina. Manzo Allah ce ran da aka fara wannan kasuwar, ko ka koma riƙe bindin shanu, ma'ana shine kowa ya koma kiwon saniya, kowa ya riki kiwo. An kwatanta da saniya ne, wannan kaji, wannan kaza, kuka koma kiwo, kuka rabu da jihadi, to shikenan sai Allah ya ɗauki abokin gaban ku ya dora akan ku, kuma ku je ku yi ta kiwon. Ba fa kar a yi ba, amma in kowa ya koma can aka bar layin Ubangiji, to kaga an fara shiga gangara aiko. Dan haka Allah ya sauwake. To wannan dai a taƙaice yana nuna mana mafi rinjayen annabawan Allah din suna cikin birni ne, saboda a birni suna da saurin karɓan wa'azi, kuma idan ɗan birni ya karɓi abu, magana ta riga ta ƙare, an ci ƙauye kan an riga an gama. Amma Allah ya ƙaddara wasu suna rayuwa a ƙauye, wasu suna da rayuwa a birni, saboda da wancan yana taimakon wancan. Mai ɗan ƙauye ya kewata rago, ga ƙwan zabuwa, ga zabi, ga barurruka, ga kaji, ranar kasuwa sai ya kawo kasuwa, mutumin birni sai ya saya. Shi kuma sai ya sayi tsohon ƙosai da cincin da biredin da aka sanya masa yelo da alabo, sai ya koma gida. Ka ji ikon Allah mala. Yi wannan ya amfana da wannan, wannan ya amfana da wannan. Sai su yi abubuwan gwari mai kyau, albasa ka ganta ta kai albasa, sai ce wannan sai mutanen gari. Kufa a su kuma sai su zo da wani abu daban. Kaga haka Allah ya ga dama, Allah ya ajiye wancan, ya ajiye wancan, kowa yana amfana da kowa. To wannan haka Allah ya kaddara, da haka duk yanda Allah ya kaddara mutum sai ya zauna a nan. Amma sai malamai suka ce to in haka ne, to ya matsayin mutum ya tashi daga gari ya koma ƙauye? Wasu malamai sai suka ce wannan makaruhi ne in ba da dalili ba. Amma suka ce akwai wajen da ake komawa ya zama ana so. Idan ƙarshen zamani ya zo, fitintinu suka yawa a gari, iskanci, fasadi, barna, to a wannan lokaci kuma komawa ƙauye ya fi alheri fiye da zama a cikin gari. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yushiku an yakuna malin ri'in muslim, dukiyan mutum musulmi ya kusa ya kasance a cikin tsakanin wasu duwatsu da kuma wajen da zai samu dabbobinsa suna shan ruwa. Ma'ana ya fita cikin mutane, ya firru bidinihi, yana guduwa da addininsa saboda masifar da suke rayuwa take faruwa a cikin garuruka. To jama'a, yanzu ma kuma an kace an zo lokacin da ma kaman ka faɗi daidai. Ya sala suka yana ina, fitina na ina, rigima na ina, TV na ina, matan banza na ina, waye na ina. Duk da cewa a yanzu haka ana samun wasu ƙauyuka lalatattu. Wani ya zo yana ba da labari ya ce wata a ƙauyensu ana yin abin al'ajabi. Sai lokacin an yi roron wake, an yi komi, matasa suna noma, sai karuwai su shigo garin. Karuwa, lantsetsiyar karuwa, yar iska, ya ta zo ta kwana ɗaya da ita buhun wake ɗaya. Nan wani soko kuma ya yi buhunansa kaman 10, sai ya ce to shi ya bugi ƙirji sai ya yi sati da ita. Buhun wake nawa? Ka Allah ya raba mu da wawa malam. Yanzu banda kai wawa soko, buhun wake 7 na ba zai aure ba ne? Buhun wake 7 ba zai aure ba jama'a? Wallahi ya ce abun mamaki sai ga karuwa na cika a koru kura tana fita da wake ba mai ce mata komi. Ya ce duk kwana ɗaya buhun wake ɗaya. Yanzu a gari ta isa. Ba nan in kun ga wata jarida ta ɗora suna kai ƙorafi cewa su ba su yadda ba, ‘yan iskansu suna zuwa su yi iskanci da su, sai su ce za su karɓi akawun nan ba su musu taransa ba, kuma kuɗi baya shiga. Allah ya isan su. Ce a Allah ya isan ku a ina? Sai zo ‘yan iskansu sun zo kuma ba kash, ko ku ba mu za muku taransa ba, ya kuɗi kuma bai shigo ba. To jama'a, wannan kuɗin za a biya ne ko ba za a biya ba? Mutu ya gudu. Na'am, za a biya?
Me hujja? Na'am? Allahu akbar. Dankari ya ce ba hakkinta ba ne. Lalle fa hakkinta ko? Hayya. Dankari. Ta jama'a mu je. Kun ji dai abin da dattijon na ya faɗa, ya ce hakkinta ne. Na'am. Hakkinta, na'am. To Allah Ubangiji ya sauwake. Allah dai ya ba mu imani a ko'ina muka samu muna zaune. Idan mutum yana ƙauye ya zama ya san Allah, to ya fi wanda yake cikin gari bai san Allah ba. Yawwa. Idan wanda yake cikin gari ya san Allah, ya fi wanda yake ƙauye bai san Allah ba. Amma dai saɓon Allah ya yi ƙaranci a ƙauyuka na kalle-kalle. Amma fa in ji masu harkan kula da yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi suna cewa yanzu ɓarnar da ake yi a ƙauye hatta kusa ta fita gari. In ce yanzu haka mata ne a ƙauye suke sai da ƙwaya, sai ka aika kamar yadda ake kasa ƙarago suna bayarwa. Wannan an yi hira da su a gidajen rediyo sun faɗi wa'annan maganganu. Kaga an kawai ƙauye masifa, ga jahilci ga ƙwaya. Ba shi kenan mutum ya haukace ba? Mai ilimi ma in ya sha ƙwaya yake, balle jahili. To don haka Allah Ubangiji ya sauwaƙe. Eh. Me? Ta. Ta. Daki. Da kyau.
Sai ya ce yana da magani, maganin nasa ba komai ba ne, shi yana ɓoyewa a Bauchi.
Na'am.
Amma daga farko matansa biyu ne. Don har ya je Makka da kuɗin su.
La haula.
Uwansa 40,000, ya ce a wani ruwa haram ba. Sai suka yi fada. Suka kawo ƙara, muka ce yana da gaskiya, tunda ya ce yaƙi a Makka ba haram ba ne. Wannan ko kuɗi ba aiki ba, amma yana ba wa iyalansa, shi ba zai zauna ba, masu sayan sun zo wurin matan suke zuwa.
Ka gani ko? Ka ji magana da na faɗa ko? To ka duba fa don Allah malam. To yanzu in ya zama ga jahilci ga ƙwaya, ka gaya mun ran da wannan abin zai gyaru. Duk duniya fa, duk duniya ba masifa kamar ƙwaya fa. Domin da zaran mutum bai da hankali kam, ka gaya mun mene ba zai yi ba. Komi kake so ya yi maka zai yi. Shi yasa ita giya ba wai sai giya wannan ka ɗauka ka sha fa, da wiwi, da giya, da sholusho, da kashin kadangare, da kwata da suke tsotsa, da marijuana, da mai malafa, da farin malam, da totolin, da duka wa'annan sunan su giya. Duk gaba ɗaya sunan su giya, don duk abin da suke layi ɗaya suke yi. Shi yasa idan mutum ya sha giya sai ya yi kwana 40 Allah bai karɓan ibadarsa. Saboda masana sun gano cewa mutum ya sha giya ya bugu na rana guda ɗaya, sai an samu kwana 40 kafin ya dawo yanda yake da. Kafin ya dawo normal yanda yake da sosai kamar bai taɓa sha ba, sai an samu kwana 40 kafin ya dawo kwakwalwarsa ta saitu da kyau. Wallahi an sha samu wanda sun daina shan giyan nan, amma in daga ya magana, "Ai wallahi ban gane ka ba fa," ya fa daina sha fa, amma har yanzu maganansa kuma ta nuna akwai giyar a ciki. To wallahi yanzu NDLEA ake cewa ko? To yanzu dole sai musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Dan bisa ga alamu yanda muke gani yanzu da gaske suke yaƙi da abun. Da gaske ne. Suna kamawa, kamawa na sosai, kuma za su tare hanya ba sani ba sabo. Inda za a ci gaba da yin wannan, mai shigo da itan ba ta shiga, shi ma zai daina shigo da ita. Duk an yi lokacin da aka ce fa a Najeriya nan jihar Gombe ita ce ta uku a shan ƙwaya. An yi lokacin da aka faɗa. Nowa da waye sun zo sun tabbatar da wannan. Wani ma ba a zaton yana sha sai gashi yana sha. Wani ma kaza, wani kowa da irin wacce yake sha, wani iri kaza, wani ma ba zai sha tasa ba sai ya zo zai kwanta. Shi ya sha kayansa zuwa asuba yana ga ta sake shi, ba kusa yana shan ƙwaya ba. Wani ana gano su ne ta wajen matansu.
Nan abu ne wannan, jama'a. Idan ya zama yara sun sha ƙwaya, mata sun sha ƙwaya, da dai dutsiyar mace ƙarshen ta iya shan taba ne, amma yanzu mace tana shan wiwi, mace tana shan ƙwaya. To daga nan al'umma fa ta samu matsala kenan. Allah Ubangiji ya tsare mu. Na'am. To ban taɓa ban aiko ba min nadirin, wani mai gargaɗi. Ma'ana nan an takaita ne da cewa iya gargaɗi, saboda a can an yi magana min nadirin wala bashir, ma'ana an yi maganan can gargaɗi da kuma albishir. Illa qala mutrafuha, face majiya daɗi a garin. In an ce mutrafuha, su ne masu kuɗi da masu mulki da masu sarauta, su ne suke fara ƙin karɓan wa'azi, kuma su ne ake bin artabu da su. Kuma mafi rinjayen ɓarna ana samun hannun manya suna ɗaure mata baya. Mafi rinjayen ɓarna ana samun hannun manya su ɗaure mata baya. Yanzu da civil defense da wasu jami'ai kan yawan kama mutane, abun takaici. Wannan fa an kama ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. A kama matar aure, an kama ta tana fasikanci da wani, ba ɗaya ba, ba biyu ba. A ɗau hoton a nuna ga matar ga abin nan, zo su ɗauki malamai su zo su yi wa'azi. Ko a samu wani yana da gida, ya ware gida da gadaje, ba asalin hotel ba ne, amma abin da yake yi, in ka haɗa kai da ita sai ku je gidan ku yi iskancin ku, sai ta yi can ka yi can. A irin wannan ne fa masu kamun suka ce, wani ya zo ya ce shi yana nema amma mutumiyar kirki yake nema. Sai aka ce kwantar da hankalinka, sai ga wata an kawo masa da niƙabi da komai. A ƙarshe dai ya ce, ke me yasa kike wannan, ga cika mutumiyar kirki? Shi yana so ya tabbatar ne. Ce wai ai iyayenta talakawa ne, wane wane ne. Ya ɗauki 10,000 ya bata, ya ce shi baya wannan, amma yana mata wa'azi da ta ji tsoron Allah. To a nan dole mu ce gwamnatin jiha ita ma Allah ya saka mata da alkhairi, domin da ba dan tana so a yabon ba, da inda ta goyi bayan abin da ba za a kama kowa ba. Ko ba haka ba ne, jama'a? Idan gwamnati ta ce kar a yi abu, yanzu yau in gwamnati ta ce ƙarfe 5 kar ta sake ganin wallahi mu koma gida mu zauna, tana da wannan ƙarfin. Amma mai wa'azi ko makogaransa zai fashe, sai dai wanda ya yi. Shi yasa a musulunci ba a ɗaukan doka a hannu sai gwamnati kadai. In wani zo ya zagi annabi sai ka kashe shi, wa ya saka kai aka ce ka kashe shi? Amma fa wanda ya zagi annabi hukuncin hukuncin kisa. Wanda ya kashe ma dan uwa, yanzu wani ya ciri bindiga ya harbe ma dan uwa, kai ba ce ka kashe shi ba, domin lokacin da ka kashe shi dan uwansa shi ma sai ransa ya ɓaci, sai ce ni ma bari in kashe shi, sai a kama yaki. Amma wanda alkali ya zartar da hukunci aka kashe shi, waye sai ya ce alkali baka isa ba? Ina fata mun gane. Shi yasa alfu sanatin tahta imamin ja'irin khairun min yawmin bila imami. Duk wanda kaji yana cewa wallahi ni da ma ba gwamnati ba abu na, mahaukaci ne, bai san me yake ba. Aka ce ku yi shekara 1000 a ƙarƙashin shugaba ko yana zaluntan ku, yafi muku akan a ce rana ɗaya ba shugabanci. Yanzu da sojoji da 'yan sanda su ce jama'a an ba mu free na kwana 3, komi aka yi ba za su ce komi ba. To a kwana 3 nan sai an yi shekara 10 ba a warware rigimar da aka yi ba. Wallahi tallahi sai an yi shekara 10. Su ce free kawai an ba kowa 'yanci. Daman wani bai da kuɗi sai shagon wani, daman wani ya bata masa rai sai adda, sai fashi, sai wa. A kwana 3 nan barnar da za a yi, ashe kenan daga nan zaka gane aikin da suke yi sai dai a musu addu'a. Jama'a mun gane wannan da kyau? To ashe kenan ma'abota jin daɗi a gari sau da dama in suka gyara abu sai abu ya gyaru, in suka nemi ɓata shi kuma zai ɓaci. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya yi magana, wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Allah ya ce duk garin da nake son dirkake shi, amarna mutra fiha bi ta'a, zan sa malamai su yi wa shugabannin garin wa'azi da su yi wa Allah da'a, amma fa fasaqu fiha, sai su ki su kama fasikanci. Idan manya suka bata, fa haqqa alaiha alqawl, sai kan Allah ya tabbata akan wannan garin da mutanen garin da na kirki da na banza, fadammarnaha tadmira. Allah ya ce sai na dirkake garin dirkakewa. Idan fitina ta zo, da wanda ya janyo ta da wanda ba shi ya janyo ta ba, duk ɗaya za a haɗa.
Sai dai an je lahira a ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Kar ka ce kai na kirki ne, in fitina ta zo ni banda ni har da kai. Na banza ya janyo a duniya kan tare ake, amma an je lahira ne sai a ware a ce wannan na banza, wannan na kirki. Kenan masu kuɗi, masu kuɗi yanzu inda mutum zai yi hotel ya sa doka, hotel ɗinsa ne, akwai wanda ya sai ce sai an yi kaza. Su sa doka, su kiyaye ƙa'ida, gwamnati ta bi ƙa'ida. Giya, ba addinin da ya yarda da giya, babu shi. Ba addinin da ya yarda da karuwanci, ba addinin da ya yarda da bokanci. Duk wa'annan gwamnati za ta taka musu birki, kuma dole birkin ya taku. Isa Allah yana kawarwa da shugaba abin da baya kawarwa da masu wa'azi. Masu wa'azi iya faɗa za su yi, ba wanda za su yi lasar, amma gwamnati za ta ci lasar a rana guda. Idan da za su yi wannan, malamai su zo su bi baya da wa'azi, to in Allah ya yarda sai Allah ya tausaya wa al'umma. Wannan duk rigiman da wannan ya fito ya sari wannan, wannan kan titi fa tsakiyar rana, wallahi na biyu aka ce mun sauƙaƙa binan sun tare tsakiyar titi da adduna. Ana babarin su aka yi ba shekara 18, shekara 20, shekara waye, shikenan. Duka nawa suke a wurin gwamnati wa'annan da Allah. Gwamnati za ta iya ɗaukar mataki a kansu. Man ta ce ta hana, dole kowa sai ya hannu. In kuma ya ƙi hannuwa, ita tana da inda za ta kai shi. To amma idan suka ƙi, to matsala ya faru. To don haka ita mutrafiha, majiya daɗi a cikin gari, mafiya rinjaye da su ake haɗa baki ake wasu ɓarnar. Ba duka ba, da su ake haɗa baki, ko dai a haɗa baki da su ko kuma su yi shiru. Idan wannan ya faru to shikenan. To amma Ubangiji ta'ala ya faɗa, falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkudun la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Idan suka ji masifa ta kai masifa, Allah ya ce sai su tsere. Allah ya ce a'a, kar ku gudu, ku dawo zuwa ga abin da muka baku na jin daɗi. Ba kuna jin daɗi kuna morewa ba, ku dawo cikin gidanku. Allah ya ce zan muku tambaya. Don haka don Allah, kada jin daɗi, kada mulki, kada sarauta, kada shugabanci, kada arziki, kada saboda samun gadara da iko ya sa mutum sai ya kama hanyar barna ko kuma ya goyi bayan barna, ma'ana ya tara barna, ya hana barna, ya yi wa barna iyaka. To in yayi wannan, to yayi babban al'amari a cikin musulunci. Na'am.
Assalamu alaikum. Muna sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Haji Babangida Abdullahi tare da alaran masa Haji Alhassan Ahmad da Allah saka da alkhairi. A halin yanzu za mu nemi taimako, ya agaji za su nemi taimako ciki da waje, taimaka mu taimaka fi sabilillah, Allah ya ba su ikon taimaka.
Amin, amin. A wa'annan majiya daɗi a sai sun ce inna wajadna aba'ana ala ummatin, mun samu iyayenmu akan wani addini, wa inna ala atharihim muqtadun. To mu lura, Qur'ani ya faɗi abu guda uku. Can innahum alfaw aba'ahum dallina fahum ala atharihim muhra'un yuhra'un. Sun samu iyayensu akan bata, akan guraben iyayen nasu suke gaggawa wajen su bi inda iyayensu suka taka kaba su ma su taka. A ayan baya da muka karanta, inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtaduna, akan guraben iyayenmu muke bi mu shiriya. Aya ta uku, inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna, su muke bibiya. To kowanne aya tana da mazauninta. A wayannan ayoyi guda biyu da muka karanta, na farko su suka ce muna bin shiriyarsu ne saboda mutanen Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Su ko mutanen Annabi Muhammadu da ya zo yana musu wa'azi, suna cewa ai su ma suna da shiriya. Sun ce su ma suna da shiriya. To tunda su suna ga suna da shiriya, yasa suka ce inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muhtadun. Mun gane ko? Amma wayannan na gaba su ko ba al'umman Annabi Muhammadu ba ne, su kuma ba su da ikirarin suna da shiriya. Su ‘yan kurame bebaye ne, ‘yan bi ne zalla. Yasa suka ce inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtaduna. Mu kawai bi muke, ba mun ce iyayenmu suna kan shiriya ba. Amma su kuma wa'yancan su sun gane ba su gane ba, hanyar mai kyau ko ba ta da kyau sai sun bi.
Innahum alfaw aba'ahum dallin fahum ala atharihim yuhra'un. Su kuma gaggawa suke su bi. To sai malamai suka ce abun mamaki, mutanenmu ne yanzu kuma duk sun fi waɗancan lalacewa. Ta ina jama'a? In kun lura, duk waɗannan da aka faɗa guda uku na suna cewa mun ga iyayenmu ne suna yi. To inda dama dama ba sai a ce gwanda wanda ya gaji babansa ba? Ai an ce kyan ɗa ya gaji me? Ubansa. Duk da cewa wani baba an masa aihuwa, maroƙi ya zo irin ana sunan nan, dinga aka ba shi kuɗi, ya dinga ihu, "Allah ya sa ɗa ya gaji ubansa." Kai, ya ƙara maimaitawa, sai ga baban yaro a guji ya rihe bakinsa, ya ce sai dai ya gaji liman, ƙaryarka. To baban nan daga nan ya kamata akwai aya tambaya a kai kenan. Yanzu kai da an ce Allah sa ɗanka ya gaje ka, ka ce a ƙaryarka, sai dai ya gaji liman. To akwai wani dai abu a ɓoye kenan, ko ba haka ba? Akwai abin da aka ɓoye. To su kuma na yanzu wa suke koyi da shi? Bature. Eh, kayan sayan mu Turawa, maganganun mu Turawa, al'adan mu Turawa, askin mu Turawa. Kaga ba sunna ce ta ba annabi ne ce a bar gemu ba? To samari ba za su taɓa bari ba, amma in bature ya bari za su bari. Sun ce annabi ba za mu yi naka ba, za mu yi na bature. Rawani ba kyau ne? Suna yi ne, amma da wani dan waƙa ya fara yin rawani, ba ga sai su sa jallabiya su sa rawani ba, saboda mawaki ya sa jallabiya ya sa rawani. Kana jin suna da lada? Saboda me? Su kuma waɗanda suke bi su ne wanda manzo Allah ce za ku bi sunnan waɗanda suke kafin ku, taƙi da taƙi, ba kifiya da kifiya, ko da za su shiga ramin damo za ku bi su. Yanzu ka je Saudiya, kana sauka a Jidda, samarin sunan ka ga birjik, kowa ya zanzare ya ɗame kunkumi, taba kan yanda ka san menene muke yawanci ne mukan na halal ne yana, musamman yanzu azumin nan dibino ko haka taba take a wurinsu. A na Saudiya ma haka suke, a yi na Saudiya ma shanta suke iyaka. Mutum da asuba ya fito daga harami wala da taba a hannunsa. A filin Arfa ya ga an nuna mutane ga suna suna karta taba taba. Wani ɗansa yana shan taba, yana shan taba, ya mar wa'azi, ya mar wa'azi, ya ce ka bari, ya ce baba sai ka mun wani abu zan bari. Ce bai, ce sai ka kai ni Makka. An gama, ya masa biza sai Makka. Yana fitowa daga harami ya ga balarabe ya sai ya danna kabbara, ya ce ashe sunna ce. Lamar ya ƙara ɓaci wa babansa. Malamai na wa'azi, wallahi ina da wani littafi da malamai Sauda sai da suka rubuta da hoton tabar ɓalo-ɓalo suna nuna haramcinta da menene. Amma watan yana nuna in ba hukuma ce ta shiga abin ba za su bari ba. In kaga sun bari sai dai in hukuma ne ta shiga. Amma sun ɗauki taba yadda ka san me kana jin bature bai nasara a kansu ba ana mutum an ce yana iya yi shekara 40 haifaffen Makka bai taɓa yin aikin haji ba. Kai kuma a nan ba ka da sisi, duk ran da za a je aka kama za a tafi aikin haji sai ka ji ƙirjinka na bugawa kamar ka fire ka tafi. Bature ya yi nasara a kansu. Mu ɗin nan da kake gani ana rena muku, to wallahi mu a haka ma muna kokowa da bature. Mu yanzu duk cikin masallacin da wayan akwai mai shan taba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Duk cikin masallacin ba mai shan giya. Mun gode wa Allah. Wannan ba rahamar Allah ba ne? To wasu ba su ɗauki wannan a bakin komai ba. Wani matashi ya yi tafiya, suka zo iya faɗa gansu da sima na addini a Amerika, ya ce ana bin su, ana bin su, ya ce su je wajen cin abinci, suna zuwa aka ba su abinci, ya ce a ba shi giya, a ba shi giya. Da aka zo aka dalle wannan an gama a tafi kawai. Sai ce na gane mu ake bi, giyan nan ba sha za mu yi ba, amma da ke suka gan mu da giya sun san duk musulmin da zai sha giya ba zai taimaki addini ba. Tan mutumin da yake shan wiwi ina ruwansa da addini? Ba ruwan shi. To mu kuma kun san ta ina suka juyo suke so su kama mu? Shine ta ta'addanci. Ta nan suka juyo mana. Ya mutum da addini da komi yanzu yayi ne na sunna, sai a zugo wani a bashi kuɗi ya zo ya dinga juya ayoyin Allah Yana mai da su ba haka Allah yake nufi ba. Ya ce a ɗau mataki, a ɗau makami akan gwamnati, a ɗau makami akan suwaye, a ɗau makami akan suwaye. Ba shine aka samu Boko Haram, aka samu waye waye, aka samu waye waye ba? Lokacin da Boko Haram ta fito suna ɗaukan bindiga su harbi soja, su harbi ɗan sanda, ba wasu murna suke ba? Eh, daman nima ya tare ni a hanya ya karɓi ₦100 na, a kashe sun mana. Yanzu kada ake kashe saboda iya abin da sai suka je suka ce ku fararen kaya ba da ku muke ba ye. To yanzu haka ne? Sai da suka gama da wanda zai iya baka kariyan, kai kan sun san firi ne, sai suka dawo kanka kai ma. Amma kuma Qur'ani za su karanta a caja mutane, a ce kuma Qur'ani ake karantawa. Atakshawnahum, ay kabbara, faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Ala tuqatiluna qauman nakasu. Ayoyin da suke ta janyowa kenan. To amma abin da zai baka mamaki, wanda ya ce zai yi shari'ar Allah sai ya zo masallacin Juma'a ya dasa bom. To idan ya kashe wanda suke masallacin Juma'a, suwa zai yi shari'ar? Idan ka ce duk wanda ba aqidar ka ba a kashe shi, sai ka zo kasuwa ka jefa bom, to akwai mai aqidar ka a kasuwan ma. Idan ka zo tasha ka jefa bom, akwai wanda aqidar ku ɗaya da shi a tashar, to ka kashe naka ma. To wani addini kenan wannan? Fi sabilillahi jama'a. To amma abun takaicin, abun mamaki, idan aka kama su sai a kai su wani waje, ya ce turo malamai wasu gyara kwakwalwansu, su ta musu wa'azi. To in malami miliyon za ka kawo, dama ho bai yadda da wannan malamin ba. Ɗaya tukunna. In kuma ka ɗauko nashi ka kawo, to zai ƙara ɗora shi akan wannan aƙidan ne. To ka gaya mu wanne riba aka ci? Amma ga waɗanda kuma suka kora suna gudun hijira, su kuma ana can ana yi musu ciki. Fi sabilillahi, da wanda ya kisa da wanda aka kashe, wanda ya kisa shi yanzu ana cewa za a ƙara kwakwalwansa, wancan kuma shi aka nasa ta taɓu, daidai ne wannan? To kaga wani irin fahimta ne wannan. An ce yuqtalu rajul wala yuqtalu aqidatuhu. Ana iya kashe mutum amma ba za a kashe aqidarsa ba. Yanzu mu yan izala ne ko? Inda za ka kashe duk yan izalan Najeriya, to izala dai bata kare ba. Wallahi tallahi izala bata kare ba. Kuma ɗan izala yanzu in ka tare ka ce gaggaura marmari, ka ce kabar izala, ya ce na bari ma, da baki yake, ƙarya ne, bai bari ba. Shi ma ɗan ɗariƙa haka ne, shi ma mai shi'a haka ne, shi ma Boko Haram ɗin haka ne. Wannan shi ne gaskiyar magana. Mun fahimta? To don haka Allah Ubangiji ya ɗora hukumominmu akan daidai, su tsaye akan daidai, su yi kuma abin da yake shine daidai. Allah Ubangiji ka ɗora Najeriya akan daidai. Mu je mu ɗora addu'a jama'a ba yankewa. Wallahi tallahi in Najeriya ta samu matsala, dukkanmu mun samu matsala. Jama'a, me yafi daɗi ne a ce ba a rigima, kotuna alƙalai sun huta, ofisoshin 'yan sanda sun huta, barikin sojoji sun huta, kuma kun huta. Jama'a, me yafi daɗi fiye da wannan ne? La, babu da ya daɗi fiye da wannan. Amma yau an kashe wancan, an tare wancan, an yi rigima, an ɗaura wancan, wancan ya kashe wancan, me daɗi a wannan? To babu abin da yake zaman lafiya duk duniya. Duk wanda kaga yana yakan zaman lafiya, to ya samu matsala. To Turawa ta kowane layi sun fito mana, ta kowane layi sai sun fito mana. Maiduguri a nan ne birnin Alkur'ani, sai aka je aka shiryo ta ta can. Zamfara ita ce tushen yin shari'ar Musulunci a safan tajdidi a Najeriya. Yaya Zamfara take yanzu? Da su ba abin da ba su iya ba. In an tare wancan, sai sun tare, sai sun fito da wani. Amma mu ta addu'a, insha Allah ta'ala Allah zai mana magani duk wanda yake neman cutar da Najeriya. Muna roƙonka Allah ka ɗora mu akan daidai. Dan lokaci ya riga ya tafi, in Allah da za mu yi matsaya a nan, in Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba. Ya saka da alheri, amin insha Allah.